Uswatun hasana, manzan da masu koyi da shi suke ƙaurace wa duk barna. A sa'a halin sa har da sahabbai sun bi shi kullum mun kizna, da duk masu bin sa bil ihsani dukkan su auliya ulla. Amsar ku yan uwa zan ba ku, duk kun mazo ku saurara. Koyi da shugaba ne yayi karanci a yanzu na lura. Talakawan da shugabannin kowa san zuciyar shi ya aura. Mu koma mu dinga koyi da ɗaga mafitar ibadallah.
Shugaban da ke ba kowa haƙƙinsa sai Rasulullah.
Hadisi guda na annabi yayi nuni ne da shugabancin shi, ya ce wanda bai hakan ba mu gane baya akan tafarkin shi. Baya cikin ku wannan da baya girman madinka na saman shi, bai tausayin na ƙasa da shi, zancen ɗaha ne mu ƙara kula. Bai ba wa dukka mai haƙƙi haƙƙi na sai ce da mu ƙarshe. Duk wani shugabanci anan ya tare shi ba batun kushe. Hadisi guda idan muka duba don matsalar mu tai ƙarshe. Mu karanta mu aikata ya rage matsalar za ta kau bi iznillah.
Shugaban da ke ba kowa haƙƙinsa sai Rasulullah.
Shi shugaba yana bai kowa hakkinsa ne a mulkinsa, bawa da ɗahaɗa wanda ma fa baya cikin addininsa. Kowa ya zo wajen manzon Allah za ya ba shi hakkinsa. Duk shugaba hakan ya kamata ya zamto, mu sake ƙara kula. Hadisi na Ikrama ɗan Abu Jahal, sai mu je mu duba shi. Annabi ya ce sahabbai a gobe zai zo, ku kare haƙƙin shi. Kar wani ciki ya zagi mahaifinsa, za ya so sarayin shi, amma lokacin fa bai musulunta ba dan maslahar Rasulallah.
Shugaban da ke ba kowa haƙƙinsa sai Rasulullah.
‘Ya'yanmu ma wajen musu kyauta annabi ya ce a daidaita, dan maslahar haɗin kai kar da mu ware guda mu fifita. Komai mu ba su daidai guda tsakanin su kar mu bambanta. ‘Ya'yan kama ka ba kowa haƙƙi na faɗarsa sallallah. Matan mu ma a haƙƙin su kar mu karkata agun guda mursu, shi ma hakan ya zauna da nasa hadi uba ga kintsassu. Duk wanda ya hakan za ya tashi ɓarin sashen ya zayar su a hannun zabaniyawa, haƙƙin kowa mu ba shi nai shela.
Shugaban da ke ba kowa haƙƙinsa sai Rasulullah.
Sahabban sama yana shawara da su dan ya ba su haƙƙinsu cikin dukkan wannan al'amari domin kar ya tauye haƙƙinsu. Duk shugaba ya saurari tallakawansa kuma ya damu da su, su kuma su yo biyayya gare shi, zancen Habibu Nurullah. Kai har Mahatma Gandhi ya ce da shugaba yana raye, da kalma gudarsa zai saita duniya, jahilai da wawaye. To shugaban mu mulkin da ya guda ne mu bi shi kai waye, yana baiwa duka kowa haƙƙinsa, adali Rasulallah.